Shafi na 89. Qira'atuhu sallallahu alaihi wa sallam ba'da al-Fatiha. Karatun Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan ya gama karatun Fatiha. Kenan bayan karatun Fatiha ba ruku'u kawai Annabi yake yi ba, akwai karatun da yake yi bayan karatun Fatiha. ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ بعد الفاتحة سورة غيرها. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karatun Fatiha, yana karanta wata sura banda Fatiha. Wata sura ce? Inda Allah ya ga dama da sai ya takaita mana sura da za mu karanta, a ce sura ka sallah kaza, sura kaza za a karanta, da an sha wahala. Sai Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta suran da ta yi muku sauƙi a cikin Alqur'ani. Wani qul huwallahu ya iya, wani sura kaza ya iya, wani qaf ya fi rakkazawa, wani suratul hujurat, wani Ahqaf, wani kaza. Inda ka fi iyawa ka karanta a cikin Alqur'ani. In kuma Allah ya sanya kana da Alqur'anin gabaki ɗaya, to yau sai ka karanta can, gobe ka karanta can, ka dinga yawo a cikin Alqur'ani. Wa kana yatiluha ahyanan. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun sura doguwa, doguwar sura. Wataran ai dogon karatu, ai doguwar sallah. Wa yaqsuruha ahyanan li'aridi safarin. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi gajerar sallah sabida dalili na tafiya. Ana kan halin tafiya, an tsaya an yada zango za a yi sallah. To limamin da zai ba da sallah ana tafiya ba doguwar sallah zai yi ba, gajerar sallah ake yin ana halin tafiya, don a kammala sallai a ɗora daga inda aka tsaya a halin tafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawaita sallah idan ana gida. Idan ana halin tafiya, uzurin tafiya sai ya sanya ya yi sallan gajera, a ja gajejjerun sallah. Aw su'alin, ko kuma idan akwai uzuri na rashin lafiya, liman yana tari, tari ya dame shi, akwai mura, a to liman sai ka ja gajerar abin ga gajeren sura, ba sai ka ja dogon sura ba, akwai uzuri. Aw maradin, liman ba shi da lafiya, shikenan sai ya ja gajeren sura. Eh, kada ya takura ma kansa. Shi yasa ake so a zo masallaci da wuri. Idan liman ya ja dogon sura ba ka da matsala, in ya ja gajeren sura shi ma ba ka da matsala. Amma yanda liman zai ja gajeren sura sai ga mutane da yawa ba a samu sallah ba. Yana da kyau mu ƙara yi ma kanmu faɗa, iƙama ta daina wuce mu. A cikin magabata akwai wanda yake cewa ya yi shekara 20 iƙama ba ta taɓa wuce shi ba. Shekara 20 iƙama sallah ba ta wuce shi ba, ba a tada sallah yana waje ba. Shekara 20 a jere, 20 years a jere, iƙama ba ta wuce shi ba. Ina yake nema, ina yake so ya shiga aljanna? Kai ina kake so ka shiga aljanna? Shi ya yarda cewa sallah ce ta kawo shi duniya, ya yarda. Amma na rantse da Allah, da za mu ce kowa ya ɗaga hannu daga Juma'a mai da ta wuce zuwa yau Juma'a, wanda iƙama 10 ba ta wuce shi ba, ya ɗaga hannu, kunya za mu ji ko a jaraba. Iƙama 10 daga Juma'a zuwa yau, kwana 7 kawai. Amma da yawan mu iƙama 10 ta wuce mu, 10 a kwana 7. A kwana 7 sallah nawa muke yi?
Ba 35 ba? Eh, to a sallah 35 ƙila da ƙyar ka samu iƙama 25. Sai mun gyara. Allah, sai mun ƙara gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Annabi sallallahu yana taƙaita sallah in an samu wannan uzurori, abuka asabiyin, ko aka samu kukan jariri, yaro yana kuka. Annabi da ya je kukan yaro a masallaci sai ya yi sallah gajera, dan su a lokacin su maza da mata suke zuwa masallaci. Eh, mata suna zuwa masallaci. Mu ma a masallatanmu da muka baro a cikin garin Abuja, da matanmu muke sallah. Karatuttuka irin wannan littafin nan da na sauke a Abuja, da matanmu muka sauke shi. Masallacin maza da mata duka haka muke karatu, haka muke sallah, tare muke. Kama qala Anas bin Malik radiyallahu anhu, kamar yadda Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce jawwaza sallallahu alaihi wa sallam, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam zata yaumin, zata menene, yaumin fil fajri, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi takaitacciyar sallah a sallan asuba. Filan mun san sallan asuba ana ɗan jin dogon karatu ko? Har ma a Malikiya an koya mana cewa wa tatwilul qira'ati fi subhi wa zuhri. Sallan asuba da sallan azhar a tsawaita karatu, a yi karatu dogo. To yau gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallan asuba ya yi karatu gajere, in ji Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik yaro ne daga cikin yara masu albarka a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, an tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna ta kawo mai kyauta, wanda ya kawo kyautan kuɗi, wanda ya kawo kyautan abinci, wanda ya kawo kyautan kaza. Ana ta kawo mai kyaututtuka saboda jin daɗin zuwan shi garin Madina. Mahaifiyar Anas, Rumaisa, ita kuma ba ta da abin da ta kawo, sai ta kamo hannun Anas yana ɗan shekara 10, ta zo ta aje shi a gaban Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, mutane suna ta kawo ma kyaututtuka, ni ba ni da abin da zan kawo ma kyauta, amma ga yaro na ɗan ƙarami ɗan shekara 10, na baka shi ya ci gaba da hidima a gidanka, ya zama ɗan aiki, ya zama ɗan aiki. Annabi ya amshe shi yana murna. Anas ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi masa hidima. Je ka siyo kaza, je ka yi kaza, je ka kawo butan alwala, je ka ebo ruwa, je ka yi kaza. Haka yake taima Annabi hidima tsawon shekara 10 har Annabi ya bar duniya. Har Annabi ya bar duniya. Anas yake cewa na yi hidima tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10, amma Annabi bai taɓa min tsawa ba. Me yasa ya kai kaza? Me yasa ba kai kaza ba? Irin yaren da da yawa muke a yanzu, idan aka ce an kama wani, wannan yaron aikin ka ne, zaka koya mai aiki. A'a, wannan yaron ka ne a ofis. A'a, kai wannan ma ɗanka ne. Saƙon kawai da zaka bashi da faɗa zaka ga masa, je ka yi kaza, bar kaza. Ba haka muke ba? To Annabi ba haka yake yi ba. Anas ya ce shekara ta 10 a gidan Annabi, amma bai mun tsawa ba. Bai taɓa cewa me ya sanya baka yi kaza ba, me ya sanya ka yi kaza ba. Yake cewa wata rana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni. Mun san yarinta. Annabi ya aike shi ya je masa wani uzuri ya dawo. Yana fita kawai sai ga yara suna wasa a garin Madina. Yaro da wasa. Shi ma kawai sai ya tsaya cikin yara suna ta wasa. To yaro ɗan shekara 10, ɗan shekara 11. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shiru, shiru, Anas bai dawo ba. Shiru, shiru, Anas bai dawo ba. Sai ya ce bari me? Bari ya bi hanya. Ya kama hanya yana tafiya, yana tafiya, kawai sai ga yara suna wasa. Sai ga Anas shi ma yana cikin yara suna wasa. An aike shi ya tsaya yana wasa. Idan kai ne yanzu ka aiki yaro ka same shi yana ƙwallo, sai ka je ka same shi yana ƙwallo, wani yare za ka yi masa? Eh, ai kila kana tallake ya sa ta yawa da zai gane cewa Ashe baba ya zo. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya samu Anas, sai ya dafa kafaɗan, sai ya ce, "Anas, ashe ba aikenka na yi ba?" Yana waigo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Yau wato yanzu zan tafi, yanzu zan tafi." Ya ruga da gudu ya tafi wurin aiki. Ba bugu ba hantara. Eh, yauwa, zamaninsa daban ko. So ala ayati halin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin hidimar da Anas ya yi masa, har ya dafa kansa wata rana, ya yi masa addu'a, ya roƙa masa abubuwa guda uku. Kuna ji na kuwa? Annabi ya roƙa ma Anas abubuwa guda uku. Ya ce wannan yaron Allah ya ba shi tsawon rai, Allah ya sanya ya yi dogon zango, kai ya mutu da wuri. Eh, kuma Allah ya sa kar mu mutu da wuri. Liman, mu samu kamar shekara 100 nan gaba. Ai da albarkan dama ake nufi ai. Eh, a samu kamar shekara 100 nan gaba ana bugawa. A to liman shi da wuri yake son tafiya, to shi kenan ku yi gaba. Mu muna zuwa insha Allah. Eh, ku yi gaba. Ya roƙa masa Allah ya bashi tsawon rai. Allah ya roƙa masa tarin ‘'ya'ya. Don Allah ya zai gada ka samu tsawon rai, ka samu tarin ‘ya'ya, ‘ya'ya da yawa, idan ba kuɗi a hannunka anya kuwa ba matsala. Eh, ga tsawon rai, tsufa, ga tarin ‘ya'ya da yawa, in ba kuɗi ba matsala. Akwai sai Annabi ya roƙa masa kuɗi kuma. Kaga abubuwan guda uku tare suka yi tafiya, ga tsawon rai, ga tarin ‘ya'ya, ga kuɗi. Idan aka samu lapse na guda ɗaya daga cikinsu akwai damuwa. Ga tsawon rai, ba ‘ya'ya, ga kuɗi, akwai matsala ko ba matsala? Wallahi akwai matsala. Idan aka samu tsawon rai, ga ‘ya'ya, ba kuɗi, akwai matsala ko ba matsala? Idan aka samu ga tarin kuɗi, ga ‘ya'ya, amma ba ya tsawon rai ba, akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. To Annabi sai ya roƙa mai abubuwan guda uku gabaki ɗaya. Ya ce Anas, Allah ya bashi tsawon rai, Allah ya bashi tarin ‘ya'ya, kuma Allah ya bashi tarin kuɗi. Yawwa, to mu abin da muke nema kenan malam. Kai tsawon rai, kuma Allah ya tara ma ‘ya'ya, kuma ka samu tarin kuɗi masu yawa wanda za ka yi control ɗin tsawon ran da kuma tarin ‘ya'ya ɗin. Eh, ai su ne abokan tafiya. Anas, Allah ya anshi addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Anas ya yi shekara sama da 100 a duniya. Kamar yadda muke so mu yi ni da liman. Eh? Liman ne yana ga 100n nan yana tsoronta.
Daga yanzu ne kake son 100 ɗin nan gaba?
Eh? To dakta yana tambaya. Daga yanzu ne ake son 100n nan gaba? To ai yanzu shekarun ba su da yawa ai. Eh? A dai shekara 100n dai ba matsala dakta, insha Allah. An gane ko? Anas ya yi shekara sama da 100 a duniya. Anas yana da ‘ya'ya sama da 100 a duniya. Allahu Akbar. Anas ya kasance gonar kowa tana yabanya sau ɗaya a shekara a Madina, amma shi gonar shi abin ga duk shekara sau biyu yake harvesting, sau biyu yake girbi. Kaga Allah ya anshi addu'ar wa Annabi Muhammad. To Anas shine yake ba mu labari, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar subha, yayi sallan asuba, fa qara'a, sai ya karanta bi aqsari suratayn fil Qur'an. Sai ya karanta surorin da suka fi kowanne gajarta a cikin Alkur'ani. Sai malamai suka ce ya karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas a sallan asuba. Yanzu liman in ya karanta suratul abin ga Qul a'udhu bil falaq da su abin ga Qul a'udhu bi rabbin nas, mutum nawa za su samu sallah? Eh, wallahi ana sallamewa za ga rabin masallacin an tashi, alhamdulillah rabbil alamin, wannan yana kulliya, wannan yana tabbace da wannan yana izawaka. Eh, Annabi sallallahu alaihi ya karanta qul huwal qul menene, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas a wata sallah, a sallan asuba. Wasu malaman ma suka ce a'a, ba wannan ya karanta ba, ya karanta inna a'tainakal kautsar a raka'an farko. Raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu ahad. Faɗa.
Yanzu ai wallahi duka da kawai biyu ma ba za a samu ba. Inna ɗaya da qul huwallahu. Faqila, a sahabbai ai sun saba ganin cewa annabi yana doguwar sallah, musamman sallah asuba. Doguwar sallah annabi ke yi. In ya ɗauko suratul Qaf ya kanta ta dukanta. In ya ɗauko suratul Hujurat gabaki ɗaya zai karanta. In ya ɗauko Ar-Rahman sai ya karance ta gabaki ɗaya. In ya ɗauko Izawaqa gaba ɗaya yake karancewa. Sai sa ga ya karanta abin ga yayi gajerar sallah. Kuma abin mamaki, masallacin ba wanda ya rasa sallah. Ba wanda aka sallame ya miƙe wai zai kawo zai mai ake cewa zai cika. Babu. Inna ɗaya da qul huwallahu ba wanda ya miƙe. Ina ga liman za mu samu delegate a masallacin nan, duk wanda maga ya miƙe zai ci ko raka ɗaya, ana gama sallah ya koma gida, sai mu je mu sallamo shi mu ce Allah sarki bawan Allah, ashe raka ɗaya ka samu. Kai sannu ka ji ko sannu sannu, Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye, sannu. A mai jaje. Kun ga idan ana jaje to mutum zai rinka zuwa masallaci da wurin nan, kada gobe a je a mai jaje. A ga mutane gaban guda 10 sun je ƙofar gidanka a sallamo ka, kila ma a ce da Allah ɗan kawo na tabarma a ɗan shimfiɗa. Ai mai jaje ya aka yi wadda an wuce mutuwa aka yi, wallahi ba mutuwa aka yi ba, wallahi da ka ɗaya ce ya samu yau a sallah asuba, shine muka zo mai jaje. Eh, can ma yawan ba su shawara. Eh, can ma yawan ba su shawara mu ce duk wanda ya samu raka ɗaya to da Allah aje a mai jaje. Eh, a ba samu addini ba ne, sahabbai ma suna haka. Eh, a ce a su koma tarihi.
Za su ce an samu su ido.
Eh, ai so sa idon irin wannan sa idon yana da kyau ko bai da kyau dan Allah? Da ma sa idon kayi shadda ana kayi sabon riga ana sama ido, kayi sabon hula ana sama ido, sabon mota ana sama ido, to ba ƙara wannan sa idon mai amfani ba. Kai wannan sun sa man ido fa yau ka ɗaya na sabo wallahi ga sunan za su taho fa. In ya zo a ce sun zo a ce ba na nan. A sa'a ko na ake mi wayo ne. Ya zo ya ce wai ya ce a ce baya nan. Allah ya samu dace. Ina ne? Faƙila ya Rasulallah lima jawwasta? Ana gama sallah sahabbai suka ce ya Rasulallah, me ya sanya yau muka ji kuma kayi sallah gajera? Qala sai ya ce sami'tu saw abu abin sami'tu buka as-sabi. Na jiyo kukan yaro ne. Eh, na tada sallah sai na jiyo kukan yaro. Fa zanantu anna ummuhu ma'ana tusalli, sai na tabbatar cewa mahaifiyar shi tana nan tana sallah tare da mu. Idan ɗanta yana kuka za ta samu natsuwa? Ba ta samu natsuwa. To dan ta samu natsuwa, masallaci ma kowa ya samu natsuwa, sai na yi sallan gajeren sallah. Fa'aratu an ufarriga lahu ummahu, sai na yi ƙoƙari don in hutar da mahaifiyarsa, in gama ta je ta lallashe shi. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa inni la'adkhulu fi salati wa ana uridu italatiha. Nakan shiga sallah da niyyar in ja doguwar sallah, ai doguwar sallah. Fa asma'u buka as-sabi, sai in jiyo kukan yaro. Fa atajawwazu fi salati, sai in takaita sallantawa. Kaga kenan liman kaman driver ne. Liman kaman direba ne. Idan direba yana jan mota, yana calculation ne, yana aunawa, yana kallon gabansa, yana kallon bayansa, yana kallon gefen nan, yana kallon gefen nan, haka ne ko? Idan ya hango mota can gaba, yana lissafa to yanzu waccan mota zan iya wuce ta kafin waccan ta zo, haka ne ko? To shi ma liman haka yake, calculation yake yi. Idan ya tada sallah Allahu akbar, sai ya ji alamun har yanzu sahun shi abin ga sahu ɗaya ne a bayan, kamata ya ɗan tsawaita. Wannan shine fiqhu daga cikin fiqhun limanci. Idan yayi ruku'u sai ya jiyo ƙaran takalma ana tak tak tak, ana ta sauri, ana ta tahowa. An gane ko? Yayi ruku'u sai ya ji mutane suna ta tahowa, ana ta tahowa. Bai dace yana yin ruku'un ya ɗago ba. Me ya kamata ya yi? Sai ya ɗan daɗe a cikin ruku'un don waɗancan da Allah ya sanya suka taho su samu me? Su samu wannan ruku'un. Haka ake yi. To shi ma annabi haka yake yi. In yana sallah yana jin meye halayen mutanen bayansa. Idan liman ya tada sallah sai ya ji a cikin bayansa ana ta tari, tukul ƙuhul ƙuhul ƙuhul, wannan yana tari, wannan yana atishawa, wannan yana tari, wannan yana atishawa. Kai, ya san cewa ba lafiya ko mura ta kakkawa mutane. Sai da haka liman ba zai doguwar sallah ba.
Idan ya zo sujjada ma ba zai dogo sujjada ba. Me yasa? Wanda yake atishawa yana tari, ai ka san hancin shi cike yake, abin ga akwai mura. In an yi dogo sujjada zai takura. Shikenan sai liman ya jawwaza kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jawwazawa. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, mun gama da wannan ko, fa atajawwazu fi salati mimma a'lam fi shiddati, menene? Fi shiddati wajada ummuhu min buka'ihi, saboda ina jin tsananin da maman shi take shiga a lokacin da ɗan yaron yake kuka. Annabi ya ce sai in takaita sallan, ba zan ja doguwar sallah ba. Wa kana yabtadi'u min awwali sura wa menene wa yukammiluha, haka ne, fi aghlabi ahwalihi. A yawan lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan sura ya kai ƙarshenta. Yawan sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam sura ce daga farko zuwa ƙarshe, ba irin sallolin da muke a yau ba. Za ka yi sallah a masallatai, za ka ga limamin, za ka iya lissafa lokacin da ya ɗauko farkon sura ya kai ƙarshenta. Sai dai ya datso can, ya datso can, ya datso can, ya datso can. Sunna za ka bi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sura yake ɗauka. In misali so kake ka karanta shafi ɗaya, shafi ɗaya kake so karanta, akwai sura mai shafi ɗaya, was sama'i zatil buruj, shafi ɗaya ce. Ka karanta ta farkonta zuwa ƙarshe, ya fi ka datso tsakiyar suratul Baqara ko Ali Imran ko Nisa'i ko ina ne ka datso, ya fi wannan ka karanta suran cikakkiya, ya fi ka dinga datse-datse. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana menene? Yana farawa daga farkon sura ya kai ƙarshenta. Wa yaqulu, yana cewa, a'tu kulla suratin hazzaha min ar-ruku'i was sujud. Kowace sura ku bata haƙƙinta daga ruku'u da sujjada. Bi ma'ana ku karanta sura cikakkiya sannan ku yi ruku'u sannan ku yi sujjada. Wa fi lafzin li kulli raka'a, li kulli sura raka'a. Kama ji lafazi. Annabi ya ce kowace raka'a ku karanta mata suranta. Kowace raka'a a karanta mata sura cikakkiya. An ji na farko ko wani lokaci yana karanta sura cikakkiya. Za mu samu zangon karatun Annabi kala huɗu. Wani lokaci yana karanta sura kuma shi ne fi yawa karanta sura cikakkiya daga farko zuwa ƙarshe. Na biyu, wa kana taratan yuqassimuha fi rak'ataini. Wani lokaci, zango na biyu kenan, wani lokaci yana raba suran gida biyu. An gane ko? Raka'an farko ya yi rabi, raka'a ta biyu ya ƙarasa. Misali ya ɗauko suratul Juma'a, idan ya shafi ɗaya a raka'an farko, a raka'a ta biyu sai ya ɗauki wani rabin shafin sai ya ƙarasa. To wani lokaci Annabi yana haka. Mun ji zango na biyu ko? Taratan yu'iduha kullaha fi raka'ati thaniya. Kai wani lokaci ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam a raka'an farko misali zai karanta sabbih isma rabbikal a'la har ƙarshen ta. A raka'a ta biyu ma sai ya karanta sabbih isma rabbikal a'la har ƙarshen ta. Mun gani ko? Mun ga salon karatu guda nawa? Guda uku. Na farko ya karanta sura daga farko har ƙarshe. A raka'a ta biyu ma ya ɗauko wata suran ya karanta daga farko har ƙarshe. Na biyu wani lokaci ya ɗauko sura ya yi rabinta a raka'an farko, a raka'a ta biyu sai ya ɗauka daga inda ya tsaya sai ya ƙarasa. Karatu na uku, yakan karanta sura a raka'an farko, a raka'a ta biyu sai ya maimaita ta. Wa kana ahyanan yajma'u fi raka'atil wahida bayna suratayn aw akthar. Wani lokaci, zango na huɗu ko salon karatu na huɗu, a raka'a guda ɗaya sai ya karanta sura guda biyu ko sama da guda biyu. Ya karanta misali alam tara kaifa da li'ilafi a raka'a ɗaya, a raka'a ta biyu sai ya karanta wata sura ɗin. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka. Wa qad kana rajulun min al-ansari ya ummuhum fi masjid Quba, wa kana kullama iftataha sura yaqra biha lahum fi as-salati mimma yaqra bihi iftataha bi qul huwallahu ahad. Liman ne aka samu A masallacin Quba, masallacin farko a duniyar musulunci. Eh, masallacin farko da aka gina, masallacin Quba. In kun je Makka, a Madina, na Allah ya ƙoƙari a kai ziyara masallacin Quba. An gane? Ko ni kaɗai nake karatu nan? Eh, in an je Madina da Allah a je ziyara masallacin Quba, akwai fa'ida. In ka je masallacin Quba kai sallah raka'a biyu, za a baka lada kaman kai umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk ranar Asabar yana kai ziyara masallacin Quba. Da kan mu yi ƙoƙari gobe Asabar mu kai ziyara masallacin Quba. Eh, kware, insha Allah. Liman, gobe Asabar. Annabi yana kai ziyara masallacin Quba da ranar Asabar. Za mu je? Eh, wanda suka can yankin. To insha Allah ma za mu je mu kai ziyara. Amin ya rab. To limamin su na masallacin Quba ya kasance da ya buɗe sallah sai ya fara qul huwallahu ahad, in ya kai ƙarshe sai ya ɗauko wata sura ya karanta kuma. Haka raka'a ta biyu ma. Thumma yaqra suratun ukhra ma'aha, sai kanta wata sura. Wa kana yasawuna dhalika fi kulli raka'a, a kowace raka'a sai ya karanta qul huwallahu. Fakallamahu ashabuhu faqalu, sai ma mu suka ce, ah, innaka taftahu bi hadhihi sura thumma la tara annaha tajzi hatta taqra'a bi ukhra. Kullun sai ka kanta qul huwallahu, kuma in ka kanta qul huwallahu sai ka kara da wata sura. Fa imma an taqra'a biha wa imma an tad'aha wa taqra bi ukhra. In qul huwallahu kake so mun yadda kai dinga karanta mana qul huwallahu. In ba haka ba kuma to ka batta mu ka ci gaba da karanta mana wata sura. Ga Qur'ani da yawa kuma ka dinga karanta mana qul huwallahu. Kuma in ka karanta qul huwallahu sai ka hada da wata, ko dai ka bar qul huwallahu ita kadai kai ta karantawa, ko kuma ka bar qul huwallahu ka dinga karanta wata sura. Fa qala, sai ya ce, ma ana bi tarikiha, wallahi ba zan daina karanta ta ba. Inna in ahbabtum an a'ummakum bidhalika fa'altu, in kuna so in ci gaba da limancin ku a haka in ci gaba, wa in karihtum taraktukum, in ba kwa so in bar limancin in koma mamu. Haka kenan sauƙin kai, wallahi adalci. Kuna so muku limanci? Eh, to zan ci gaba da limancin, amma ku bana yayin da nake tunda ban sa'a wa sunna ba. Ba kwa so, to ku naɗa wani limamin, amma ba zan ban masallacin ba, sai in zo ni kuma in zama mamu. Shikenan, da yake dan Allah ake yi ai. Dan Allah ake. Mu ne yanzu son shugabanci. Shugabanci tab ijan ina liman in koma mamu, a'a. To kaji. Faqala, sai ya ce, ma amine ne? Eh, wa kanu yarawna annahu min afdalihim, su kuma suna ganin cewa a'a, ya fi su falala, ya fi su iya karatun Alqur'ani, ya ummukum aqrakum bi kitabillah. Sa ce ya dawo mamu? A'a. Wa karihu an ya ummuhum ghayrahu, suka ki wani ya limance su, shi din dai suke so ya ci gaba da limanci. Falamma atahum annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya kawo ziyara a masallacin Quba, na ga muku duk Asabar yana me? Yana zuwa. Duk Asabar yana zuwa. To kenan idan annabi ya zo ziyara masallacin Quba, yanzu waye liman? Shi ne liman. Yanzu munan ba muna tafa local government ba, inda muna da girmama juna. Idan shugaban majalisar malamai na Izala ya kawo mana ziyara nan, sai liman ya step down ya ce, akar makalla, ba masalla. Eh, idan shugaban majalisar malamai na Niger State ya kawo ziyara a inda shugaban majalisar malamai yake na local government, ya ce, akar makalla, bismillah. Ai babba da babba menene gaba da gabanta. Idan shugaban Najeriya menene national ya kawo ziyara, ya ce, to akar makalla, bismillah. Ko limancin juma'a ne, sai ka sauka ka ce shugaba ya zo ba da sallah, sai dai in shi ne ya baka izini ya ce, a na amince, je ka ce wani. Amma sallan gawa muka je yi fa a Abuja, a wata local government, ba yana ambace ta ba. Shugaban majalisar malamai na yankin na local government din yana wajen, amma shugaban limamin unguwa wai ya shiga ya ba da sallan gawa da rashin kunya. A wallahi rashin kunya ne wannan. Shugaban majalisar malamai na wuri, kai ka shiga ka ba da sallah, yana bayan ka, a hirin ce baka izini, ba girmamawa, ba girmamawa.
Kuma malam, kamar idan shi mamacin ne ya bar wasiyan haka.
Yawwa, to wannan shi daban, amma wancan ba wasiya ya bari, ba wasiya bari. Kawai dai shi wancan yana dan son yani a ni kawai inda ina wuri ni ne kawai. Eh, Allah ya sa mu dage. Wa in karitum, ina ne muke? Falamma atahu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, akhbaruhu, suka bashi labari, suka ce, to ya Rasulullah, limamin mu fa ga abin da yake yi.
Sai ya karanta qul huwallahu kuma ya karanta wata sura. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ya fulan, dan ai nuna ma adalci. Idan aka kawo ma ƙaran mutum kawai ba yanke mai hukunci za ka yi ba, tambayin shi me ya sanya ya yi. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gobe su ba, bai gobe su ba, bai gwalashe shi ba, bai gwalashe su ba, sai ya ce a gaban su ya ce, ya fulan, ma yamna'uka an taf'alu ma ya'muruka bihi ashabuka? Me ya sanya baka yi abin da mamu suke so ka yi ba? Sun ce ka daina karanta kul huwallahu, ka karanta wata sura, ko kuma ka ci gaba da karanta kul huwallahu ita kadai. Me yasa baka yi ba? Wa ma yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka'a? Me ya sanya kake karanta qul huwallahu a kowace raka'a? Fa qala, sai ya ce, inni uhibbuha, wallahi ya rasulullah, ina son qul huwallahu ne. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu a zo a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa son da yake ma qul huwallahu, faqala hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Son da kake ma qul huwallahu, Allah ya ce a gaya ma za ta shigar da kai aljanna. To yanzu ma mu za sa canza liman? Dan aljanna na jan ku limanci? Ai ko a makale sosai. To a nan za mu takaita insha Allah ta'ala. Akwai sauran bayanai a ƙarƙashin wannan, amma na ga mun shiga lokaci. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora da kan bayanin, sai mu shiga karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗi zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya yafe mun ni da ku baki ɗaya. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka. Mutanen wannan masallaci da jagororin wannan masallaci Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.